Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na gwalagwalan ma'anoni, wanda cikinsa nake karanto mana wasu zantuka na Shehu Tijjani daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani na Sayyidi Aliyu Barrada. Kamar yadda a shiri na baya mun tsaya a cikin wata doguwar wasiƙa da Shehu Tijjani ya rubuta ya zuwa ga 'yan uwa Tijjanawa. To akwai wani ɗan kiɗa na ƙarshe da mun kama wasiƙar, amma kuma wata kiɗa da ya ƙara wani abu a ciki da ba mu saka ba faɗa ba, zan ƙara shi, sai kuma mu karanta wasu wasiƙu guda biyu su ma a yau. Abinda za mu iktifa'i da shi kenan. Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Harazimi ce sun maƙala radiyallahu anhu, sannan sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa ya dace, anna kulla man kana fi mahabbatina, abshiru, ku bishara, anna kulla man kana fi mahabbatina, duk wanda yake cikin soyayya mu, ila an mata alaiha, kuma ya mutu yana kanta, yi ba su min al'aminina ala ayyati halat, za a aiko shi, za a tashe shi ranar kiyama yana daga cikin amintattu daga kowane hali ya tashi ya rasu a kansa. Ma lam yalbas hullatal amani, matuƙar mutum bai sanya rigan nan ta aminci daga makarun lahi ba, kamar yadda dai Qur'ani yake faɗa, fala ya mana makarun lahin nan. To shi Tijjani yana ƙara tsarautar da mutum ne, kada mutum ya ga yana ta ibada ko ya intima'i ga shi Tijjani ya ce shi kamar ya aminta. To wannan kenan. Wa kadhalika kullu man akhadha wirdan, haka duk wanda ya karɓi wuridin mun shi Tijjani ce yuba asu min al-aminin, Allah zai tashe shi rana kiyama cikin amintattu da kullu jannati bi ghairi hisabin wala iqabin. Abinda wasu ke ta inkari kenan ko cewa zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. To na abu ne da zalika fadlullahi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wa huwa walidahu, shi da iyayensa, wa azwajuhu, da matansa, zuriyati, da zuri'arsa, al-munfasila an, wanda suka fito daga gare shi kenan, lal hafadatu, banda jikoki, sharɗi al-i'tiqadi, ta sharɗi na ƙudircewa, wa adamu naqsil mahabbati, da rashin warware soyayya, wa adamu al'amni min makarin lahi, da rashin aminta daga makaran Allah kullum. Kaga shi asalin bayan waccan aya da ake ke yawan ainihin yi wa mutane kamar amnu min makarin layin nan, abin da ya sa shi ne bayan kamar waccan aya fala mana makarin layi, ko in ka duba a cikin kisoshi na sahabbai da manzo Allah sallama, za ka ga cewa yadda suke aiki lokacin da kawai sai da Aisha ta ce masa ba za ka zamo ka ga sauƙaƙa kanka ba, duk da Allah ya gafarta masa, ce ba zan zamo bawa mai abin godewa ba. Za ka ga sahabbai da Allah ya turo da albishir gare su, wasabiquna lawwaluna minal muhajirin, da wanda suka zo a hadisai, wa na fil jannati, wa akwai wanda annabi shi da shi ya ce masa kai abin da kamar sai na Usman, ko da ya ce Usman fil jannati, ko la yadurru Usman ma fa'ala ba'da, da sauran irin waɗannan sahabbai da yawa ko. To amma za ka ga bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ba su gushe ba suna masu ainihin nisantar abubuwa na amincewa makarin Ubangiji. A sai tsayawa suke ba kai ba da kai da fata wajen yin bauta. Kwanan ƙa'ida ta bana taɓo maganar wani a cikin wannan shirin saboda karatu muke na Jawahirul Ma'ani. To amma duk da haka akwai wata kiɗa da na ga wata yar uwa ta saka a Facebook ɗin nan na wani mutum yana magana akan Sayyidina Umar ya zo zai wafati, yana cewa wailul li ko wailul li Umar in lam yakfir, lokacin da ya ce a sa fuskar sa a ƙasa an soke shi na kai cuna kai cuna in Allah bai gafarta min ba. To shi wanda yake wannan kamar abin wai yana faɗar wasu munanan kalamai kan Sayyidina Umar, cewa wai ai ga abin da ya hango shi yasa yake wannan magana, wai ya wai Allah ga abin da ya faɗa a Qur'ani, lahumul bushra fil hayati dunya la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, duk ya kawo wannan sai ce dan me Sayyidina Umar wai zai dinga faɗa wannan. To wannan abun shi da bai sani ba jahilci ne da hauka, babi ne na bala mana makarar lahi. Bawa ne da ubangijinsa ya zo haɗuwa da shi, ai bai da haufi. To amma akwai wani abu da ake kira al'amnu min makarallah, saboda a lokacin sai na Umar ba wai mutuwar zai ba, a'a ciwo ne yake cinsa, an soke shi, yana ganin zai iya mutuwa. To shine yake ƙoƙarin ya tabbata akan abin da yake, yana kuka yana roƙon Allah ya bar shi ya ƙarasa akan yanda yake. To wannan shine cikakken misali na adamul amni min makarillahi. Duk da abin da sayyidina Rasulullahi ya faɗa a kansu da komai na falalu da ayyukan da suka yi, to amma yana ƙoƙarin ya tafa akan haka ne. To wannan kenan. Huwa walidahu zuriyatuhu lam wa adam mahabbati wa yakuna fi jawarin nabi, zai kasance cikin jawarin nabi, wataka da annabi sallallahu alaihi wasallam, fil a'la illi, na cikin mafi ɗaukakan aljanna. Wa yakuna min al-aminin min mautihi, zai kasance daga amintacce daga mutuwarsa, ila dukul jannati, zuwa shiga aljanna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da shi Tijani mana imla'i ya kare.
Wannan ma kataba, to wannan wasiƙa ta ƙare, sai wasiƙa ta biyu. Wannan ma kataba ila fuqara Fas, daga cikin abin da Shehu Tijjani ya rubuta zuwa ga 'yan uwa da suke garin Fas, 'yan uwa Tijjanawa, sanahumullah, ko kuma da dukkan garin mutanen, sanahumullah, Allah ya kare su, min kulli basin, daga dukkan abin ki. Wa nassuhu, nassin takarda ita ce: bismillahir rahmanir rahim, sallallahu wasallama wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Ba'da hamdulillahi jalla sana'uhu, bayan godiyar Allah mafi mai girman abin, mai girman yabo, wa taqaddasat sifatu, sufofinsa sun ɗaukaka, wa asma'u, da sunayensa. Ya sulul kitabi, Shehu Tijani ya ce littafi ko wannan wasiƙa ta wata izo ta isu izuwa kafati ikhwana, dukkan yan uwanmu fuqara Fas, almajirai na ƙasar Fas, ko kuma a ce an ce fuqara galibi a sufanci ana nufin kawai sufaye, yauwa, muridai da yan uwa wanda suke harkar Allah, wa ma bi iza'iha, da duk wanda yake kewayen garin Fas. Hafizakum Allah, Shehu Tijani ya ce Allah ya ajiye kiyaye ku ko min jami'il mahani, daga dukkan mihani, wato fitina, ko wa min ma'adalatil fitan, daga dukkan, an ce mu'udal, abin da ya gagara kenan. Eh, akwai hadisi mu'udali ma ko wa min mu'adalatil fitan, daga fitinun wanda suke sun wahalar, sun gajiyar. Amin. Wannan addu'a ce Shehu Tijjani musu. Assalamu alaikum, sai Shehu Tijjani ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ummukum wa ta ummu ahwalikum, kamar sallama ta gane ku da ta game kuma halayenku, daga masoyinku Ahmad bin Muhammad Tijani. Ba'adu, bayan haka, ina muku wasiya da ni kaina, bima ausakum Allah, da abin da Allah ya muku wasiya, wa amarakum, ya umarce ku, bihi, min hibzul hudud, na kiyaye iyakokin Allah. Duk abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari kar a bari, shine mura'at wa mura'atul amri bil ma'rufi, wa ko da kiyaye, afwan, wa mura'atul amri ilahi, da kiyaye umarni na Ubangiji, ala hasbi juhudikum, gwargwadon ikon ku, wasu da da ikon ku. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Fa inna haza zamanin in hadamat fihi qawaid al-amr al-ilahi, ci da wannan zamani ne muka shigo shi wanda qawaid, wato harsashi na umarnin Ubangiji, sun rurrushe jumlatan wa tafsilan, gabaki ɗayan su. To ka duba shekara 200 da nake faɗo wannan, ya kuma yanzu wani hamakan nasu fi ma yadurruhum dunyan ukhra, mutane suka nitse a cikin abin da yake cutar da su a cikin duniya da lahira, shi suke aikatawa. Astaghfirullah. Bi haisu Allah ruju'a wala yaqdata, ta yadda ba dawowa, babu farkawa, lima yaruddul quluba ila Allah, ga abin da yake mai da zuciya zuwa ga Allah subhanahu wataala, da tsayawa inda hududillahi amran wa nahyin, da tsayawa akan umarnin Allah, iyakokin Allah, ta fuskar bin umarni da ta fuskar bin hani. Wala ya gazata babu, afwan, wala daqata li ahadin, babu wani shujani, dan kada ka zarge kanka ka ce to ai ga shi kamar zargi ne ga baki ɗaya. A'a, kamar hadisin da manzo Allah sallama yake cewa ne yushaku an yati zamanin ku alqa'idi fi ko kai ne manzo Allah yake cewa na ga fitinu sun taho, ko akbalatil fitnatu alqa'idi fiha khairun min alqa'imi. To da sauran irin wani abubuwan dama ƙarshen zamanin dai annabi akwai hadisi da ya faɗi irin wani abubuwan. To kar ka ce ya kai kuka dama da kanka, amma ba wai laifinka ba ne kai ka zo da wannan zamanin ne zo da haka. To amma me, ai akwai magani da za ka yi, akwai remedy da za ka yi na wannan abubuwan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko za mu ji ma inda manzo Allah yake cewa, yake ba da umarni, idan ka ga abin so, abin zuciya wa hawan mutaba ɗin nan, ko falizim huwaisa ta nafsika. To wannan kenan. To a nan Shehu Tijjani sai yake ya fara siffanta yanda zamani yake ne, zamani ya lalace. To amma me ye za ka yi? To shine yake so in ya gama lissafin ya mace, to ga abin da mutum ya kamata ya tunda zamanin ya riga da haka Allah ya kawo shi. Shine sai yake cewa wala daqata li ahadin, kaga abin da yake ƙarfafa ma, babu wani mutum yau a duniya da wanda bitawfiya ta amrin lahi da zai iya cika dukkan umarnin Allah min kulli wajen, ta kowace fuska, fi hazal waqti, a wannan lokacin, illa liman labisa hullatul ma'rifati billahi, sai wanda ya saka rigar nan ta ma'arifa ta Ubangiji, wato ya kai mukami babba a cikin wilaya, au qaraba, ko ya kusanci haka. Walakin haisu kana al'amru kama zukira, to tunda lamarin ya kasance ga haka, walam yajid al-abdu masrafan, abda bawa bai samu wani wajen juyawa daga barin wannan shiga wannan masifar ba, amma aqama Allah, ga abin da Allah ya ɗaya da shi a cikin sa, to fal abqa'u khairun min al aswadi. Aha, shi Tijani ce dabbara dabbara shine abqa'u, shi yafi min al aswadi kulluhu, da azamu baki kirin kowa ba a yin komai. Eh, sai ai zamani ya zo suke sai mu shiga kawai da haka zamanin ya zo. Fatruku mukhalafata wala, shi Tijani ce ku bar saba wa umarnin Allah gurgudan ikon ku, qumu bi amrihi, ku tsaya da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Ala hasbi daqati, gwargwadon iko. Waj'alu li anfusikum iddatan min mukaffiratiz zunubi, ku sanya wa kanku wani adadi na mukaffiratiz zunubi. Afuwan, minti ɗaya na ɗauko. Akwai wasu wurdai da shi jarin ya faɗa, ban sani ba kuma ban nan da na ɗauko su na aradin su, amma duk da haka zan faɗi guda ɗaya, wato musabbi'atul ashiri, wato al-musabbi'atul ashir, waɗanda su ne ɗaya daga cikin abin da shi ya faɗa don na faɗe su, wanda su suna da sauƙin aikatawa, mutum zai iya yin su. Yana ɗaya daga cikin auradu na shi Tijjani sana a cikin littafin Ahzabu wa Auradu. Na zo kansu, saboda haka na ce bari in ɗauko su cikin wani ɗan lokaci mu gani. To shi Tijjani ce ku bar ku a ainihin ku lazimci mukaffiratu zunubi, wato abubuwa da suke kankare zunubai na bawa. Daga cikin su shi Tijjani ya kawo wasu daga ciki. Fi kulli yawmin wa layla, cikin kowane wuni da dare. Wa hiya umurun kasira, shi Tijjani ce suna da yawa. Katabna lakum min hafil wasiyatil ula, a cikin wasiyar mu ta farko, wasiƙar da ya farko tura musu a wancan lokacin, yace na rubuto muku su, na rubuto muku nabza kafiya, wato wani dantse masu yawa a ciki. Ai ba min zalika, daga ciki shi Tijjani ce akwai Hizbus Saifi. Wannan Hizbus Saifi shahararriya ce, duk wanda yake neman ta ko a intanet zai same ta. In dama kai dan dariƙa ne, wannan ba sai an gaya maka ba. Wanda ba ma dariƙa yake, wani ya je kasuwa yana neman Hizbus Saifi, sananniya ce, an ce ta Sayyidina Ali ce karamallahu wajahu, doguwa ce, tana da tsayi. Ita ma za a same ta a cikin littafin Ahzabu wa Auradu na Maulana Shehu Tijjani, na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Ahzabu wa Auradu nashi, akwai su da yawa. Akwai kuma wasu daga cikin abubuwan da Shehu Tijjani kawo din bayan wannan Hizbus Saifi ɗin, ana yin ta liman takasahu wirdan, ga wanda ya ɗaurike ta ta zama wuridinsa ne na almasa'i, na safa da yamma. Hizbus Saifi ana haɗa ta da Hizbul Muguni idan mutum ya gama karanta ta, domin kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a wasu wurare da kuma manyan malamai da an sani, shi Hizbus Saifi ana karanta shi a safe da yamma. To amma ana yi tun da abu ne an ci kamar yana da harara, don haka ana so mutum ya karanta ya gama sai ya haɗa ta da Hizbus Saifi domin ya sanya mata kamar ruwan sanyi, kamar wuta dai da bature yake da positive da negative ake haɗawa ta tashi abin da ake buƙata. To haka Hizbus Saifi da Muguni suke, ana so mutum ya dinga karanta su. Sannan akwai bayan Hizbus Saifi, liman ta aqalla min zalika marratan, shi jani ce mafi karanci ake a rana marratan, wa aksaruhu, mafi yawansa kuma la hadda lahu, ba shi da iyaka, kowa zai iya yin su da yawa wanda ake buƙata din kenan. Sannan wa min zalika almusabbi'atil ashri, shi Tijani ce daga cikin waɗannan akwai wasu addu'o'i da ake cewa da su almusabbi'atil ashri. Su almusabbi'at, amma yasa ake cewa da su almusabbi'atil ashri? Saboda shi Tijani ya jeranta su waɗannan wuridin ne guda 10, wuridi ne guda 10, wato addu'o'i ne, ko in ce wasu surori ne na Alƙur'ani da wasu addu'o'i guda 10 da Shehu Tijjani ya rattaba su ake karanta su. Ana karanta kowanne, in ka ɗauke shi to zaka karanta kowanne a sau 7 ne. Bari na duba sai na faɗi yawwa yanda suke a jere domin a san su, kuma wanda zai iya ainihin karanta su sai ya dinga karantawa, shi ma ana karantawa safe da yamma, almusabbi'atul ashri. To bayan musabbi'atul ashri, tun daga shi littafin ne sai na ɗau wani na sake. Ala ayyata halin, idan ba na so saboda lokacinmu yana ja, abinda yana farawa daga Fatiha ne, Suratul Fatihati, akwai su Falaki da Nasi a ciki, akwai kamar su kulhuwal, akwai kulhuwal lahu da sauran dai surori wasu guda 10 ne. Bari in na gansu yanzu insha Allah sai na turo su, ban ga shafin da suke ba, afwan. Ala ya ta halin afuwa, abin bai zo mana ba, Allah bai yi zan kawo su mai yiwa ba a nan wurin. Idan na gama, idan ko da bayan kammala program din ne, to sai na karanto su kowa ya ji, to sai ya zamana ana amfanuwa da su. Ala ta halin.
Ok, 112 masu ke shafi na 112 ko? Musabbi'atul ashir, yawa yawa, musabbi'atul ashir, yawa, suna fara da Fatiha ne, sai Falaki, sai Nasi, sai Qul huwallahu, sai Qul ya ayyuhal kafiruna, sai Allahu la ilaha illa huwal hayyul, ayatul kursi kenan. Sannan sai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima. Sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allahumma ghfir li wa liwalidayya wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati, shi ma bakwai. Sai Allahumma fa'al bihim bi wa bihim ajilan wa ajilan fid din wa dunya wal akhirati ma anta lahu ahl wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nahnu lahu ahl innaka gafurun halimun jawadun karimun ra'ufun rahim. To wannan shine al-musabbi'at al-ashr, tana ɗaya daga cikin aurade na Tijjani. Idan kuka lura, addu'o'i ne guda 10, ko in ce abubuwa ne guda 10. Kowace in ka zo zaka karanta sau bakwai, sai ka maimaita sau bakwai kowanne. Sai in ka karanta misali Fatiha bakwai, sai ka karanta suratul Falaki bakwai, suratul Nas bakwai, suratul Falaki bakwai, sai Qul huwallahu bakwai, sai Qul kafirun bakwai, ayatul kursi bakwai, sai ta wannan subhanallahi walhamdulillahi zuwa ƙarshe bakwai, alhamdulillah zuwa diddai kan zuwa ƙarshe. To shi yasa ake kiransu al-musabbi'atul ashir, wato wannan maimaita yan 10 amma da ake maimaita bakwai, shine ma'ana al-musabbi'atul ashir. To wannan kenan. To su ne a wannan addu'ar da ya Shehu Jani ya faɗa, liman ittakhazaha, ga wanda ya riƙe ta, ita ma wuridi ne na safe da yamma. Wala fala yalhaquha fi hadha al-maidan amalu, ya ce what afu afwan na yi tsallake ko. Wa min zalika, sai kuma salatul fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wal khatim ma sabaqa nasr al-haqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadrim daril azim. Ana karanta ta ko da yaushe, kowane lokaci mutum yake ciki. Shehu Tijjani ce amma wa qallu hami'atan, mafi ƙarancin abin da mutum zai ɗauka ya dinga yi 100 da safe, 100 da yamma. Bayan wancan magana ake ta wuridai na normal na ɗariƙa wanda muke yin ta dama, 100 da safe, 100 da yamma, da haɗe da salatul fati, da haɗe da istighfari da hailala a matsayin wuridin safe da kuma wuridin yamma, sannan kuma wanda ake yi 50 a cikin jawhara. To wannan sai mutum wanda zai zamo ko da yaushe yana yin ta. Shehu Tijjani ce fala yalhaqu fi hadha al-maidan amalan, a wannan fage na kankarar zanabai ba wani abu da yake raskar salatul fati. Wala yantahi ila gayatiha amalun min ayyi amilan, wani buri na mai buri baya iya ti'ewa zuwa gayarta. Wa adimus salatul mafruda, Shehu Tijjani ce ku dawwamar da sallah ta farilla, ma'ala ku tsaye da sallar farilla fil jama'ati, a cikin jama'a, bil muhafazati, da kiyayewa, fa innaha mutakallifatan bil ismati. Tsayawa da sallah yau a ce mutum yana yin sallolin nan biyar a cikin jama'a, Shehu Tijjani ce ya ishe shi mutum ta kare shi daga dukkan abubuwa na halaka. In dai kana yin su, to mutum ba zai fada abubuwa na halaka da ake na zamani ba, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa nan. Illa fi nabzin qalila, sai ɗan abubuwan da ba a rasa ba wanda suke wajabta uquba. Wa anna Allah subhanahu wataala, wa anna Allah subhanahu wataala lil mudawimi alaiha inayatun azimatan. Allah subhanahu wataala yana da kiyayewa mai girma ga wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar da ake magana. Falam yujbir lahu kaskaratan Allah, fakam yujbir lahu kasaratan. Sau ta yawa idan mutum yana da wata matsala, Allah yake ɗora karayarsa da shi. In an ce jabarul kasari, mutum ya samu wata matsala, Allah ya gyara mai ita, shine jabarul ƙasar kawai ma yayin ta'abiri ne a me ake cewa majazi, Allah ya ɗora maka karayarka da ita. Wa kam yasturu lahu min auratin, da yawa Allah yake suturta al'auran mutum saboda ya tsaya da salloli guda biyar. Wa kam ya afu lahu an zallatin, da yawa Allah yake mutum afuwa ga zamiyar da mutum ya. Wa kam ya akhuzu lahu bi yadayhi fi kulli kabotin, da yawa Allah yake riko da hannun mutum lokacin da ya samu wani zamiya irin ta doki, irin a ce mutum ya zai fada wata halaka. Shi ya cewa na hore ku da muhafaza, kiyayewa, ala zikirillahi, a bisa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wassalati, da yin salati bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lailan wa naharan, dare da rana, ba tsayawa, ala hasbil istar, gurgurdan iko, wa ala qadri ma yudihi alwaqt, gurgurdan yadda lokaci ya ba mutum, wadakata, da ƙarfin kamin gairi ifradin, ba tare da matsawa kai ba, wala tafridin, ko kuma ainihin kuma sakaci. Waqsudu bi zalika ta'zima, ya ce wannan ayyukan da na faɗa, to ku nufi girmama Ubangiji, wal ijlal, da dai kaddara shi, ɗaukaka Ubangiji subhanahu wataala, da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa tajalli fi zalika, da yin tajalli A cikin wannan ma'ana ka sa kanka kamar ga ka a gaban ƙofar Allah ne, ɗalaban limar gaji, kana neman yardarsa, la ɗalaba hazzin, kada ka dinga yi domin Allah ya baka wani rabo, kamar ka ce ana kana neman lada, na neman aljanna, ina neman wani makami, ina neman kuɗi. Masu wuridin kuɗi wahalar da kansu ke yi, wahalar da kansu ke. Idan ka tsaya, Allah sai tsaya maka shi ta yadda ma baka zata ba. To wannan shine abin da Shehu Tijjani yake yi wa mutane ishara. Fa innal amil bidhalika inayatin yajidu barakataha fil ajili, wanda yake yin haka to zai samu albarkar wannan da gaggawa, wal ajili, kuma da jinkiran ma nan gaba zai ta samu. Wai ji da halawatan, zai dinga jin zaki fi lazzata, cikin daɗin abin addu'ar da yake, fi ma huwa lahu amilun, da kuma cikin abin da yake buri. Wahiya fil khawas, ya ce wannan abin yana ɗaya daga cikin hawas, wato kibantattun, wal asraru, da sirrika, kal muhafazati ala salawati, kamar tsayawa da kiyaye sallan nan a cikin jama'a, sawa'un bi sawa'in, daidai da daidai ne da wayannan auradan duk da aka baka, duk suna yin wannan aiki. Sannan ya shi na cewa alaikum bil muhafazati ala sadaqati, sai gangaro ƙasa, sai na hore ku da kiyayewa a bisa sadaka, ba da sadaka. Shi ne ce fi kulli yawmin wa lailatin, kullum da rana, ko wajen rana ko da daddare, ko na wuni da dare, a dinga yin sadaka. In sadatin in kuka iya, walau falsu hasin. Shi ne ce ko da fucika ce ta gulla. A nan wurin kawai abinda shi ma majazi ne, ma'ana kamar yanzu mu a Najeriya sai mu ce ko da mutum irin ₦5 ne, tunda ita ce ta zamo yanzu ita ce ƙaramin kuɗi, ko da ita ce, kakkan raina ka ce ai yanzu ba abin da ake siya da ita, bayar, akwai yanda za a yi da ita. Kamar mu yanzu misali muke nan ƙasashen Turai, mutum zai ce ko da ba ma ka ce euro ɗaya ba, ka ce ko da santi 20 ne, santi 10 ne da kai aljihu, wani yana bara, in kana da wannan ba shi domin wannan. Kamar yadda maza Allah ya faɗa cikin hadisi, haƙiƙa sadaka tana fushe fushin Ubangiji. To sai ka tuna da wannan abubuwan ko yaya take. An ce sai da Aisha tana zaune, a almajiri ya yi bara, take ci, ta bashi, ta tsaga rabin dabino ta bashi. Maza Allah ya ce mata, maza Allah sallama kai, yana cewa da ita, ki yi sadaka ko da barin dabino ne, da wannan barin dabino zai iya toshe miki ƙofa daga cikin kofofin wuta. Yawwa, an ce to wannan yana iya cikin abubuwa da zaka ga ana kaddarawa, kada mutum ya raina abin da yake da shi, wannan kenan yake zai iya bayarwa. Yawwa, domin abin da kake raina mewa shi kuma wani iya wannan abin yake buƙata, iya wannan abun yake buƙata. Shi ne ce aw luqmatin wahida, ko loma ɗaya, ba'al muhafazati, bayan mutum ya kare, ala ada'il mafrudati, bisa bayar da farillansa na almaliya, na dukiya. Ma'ana kana da kuɗin da ya isa zakka, to duk shekara zaka, misali kana fitar da zakka kamar da azumin nan ka fitar da zakka, kakka ce ai na gama fitar da zakka, ba za ka sake ba wani kuma wani abu. A'a, kana fitar da zakkar ma, to gobe wannan dama ya wajibi ce. Abin da ake nema kuma wani abu wanda yake outside wajibi ka dinga bashi, shine sadaka. Sadaka ma ne yazo neman taimako a bashi, irin wannan da kamar abin da ya kama da haka. Fa inna inayatallahi bil amil fi zalika, shi jani ce kiyayewar Allah ga mai aiki da wannan, qaribun min muhafazatil mafruya, yayi kusa daga irin kiyayewar da yake wanda yake tsayawa da salloli a cikin jama'a. Wal yakun bi jumlati awradikum, shi jani ya gama da wannan sai ce to ya zamo a cikin auradanku, abinda kuke yi na wurdi da kuke kiyayewa akan su bayan wurdin na lazimin ɗariƙa, to ku dinga yin hizbus saifi da salatul fati lima ugulika, fa innahuma haƙiƙa su yugniya ne an jamila auradi. Wannan biyun suna isa wa mutum duk sauran wani wuridi a ɗariƙar Tijjaniya wanda yake ba na lazimi ba, kamar abin da muke cewa al-auradul ikhtiyariya ko. To wannan biyun, salatul fati da hizbus saifi, sun isa wa kowa. To wannan kenan. Wala yabqa bi qadriha am wala yabqi bi qadri wala yafi bi qadrihi ma amalun, ba wani aiki da yake iya cika gwargwadon abin da su suke cikawa. Wa alaikum bi salatil arham, shi Tijani ce na hore ku da sadar da zumunta, min kulli ma yutibul qalbi, da duk abin da zai daɗaɗawa zuciyar su ma'abuta zumunta din, na hore ku da shi. Wa yujibul mahabbata, yake wajibta soyayya, walau bi tafaqudul hali, ko da ka ce a'a wani na biyo ne in gaira, kwana biyu ba mu haɗu ba, shine tafaqudul hali, ko na ji shiru baka zo ba yau, shi nace bari in biyo ka gida. Wa ilqa'i salam, a salamu alaikum, shi ma in mutum kai masa kasan zai ji daɗi, to kai wannan, Allah yana son haka. Wa tajannabu mu'ada, kamar yadda Allah ya nuna cewa walau an talqa, manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, ko walau an talqa akhaka, da zaka daidai da gwargwadon ka da ɗan uwanka, waje hukamun basu ɗin ka ne mai murmushi, to wannan ma manzo Allah ya ce sadaqatun, sadaka ce. To kaga shi yasa shi ne ka ta anan. Shi ne ci gaba da cewa tajannabu mu'adatul arham, ce ku nisanci adawa ta zumunta.
Mutum ka san zumun dan uwanka ne na zumunta, amma kana adawa da shi, kana yanke masa, baka zuwa inda yake. Ko uququl walidaini, da gujewa iyaye. Uququl walidaini ya hada da duk wani abu da zaka yi da zai saba musu, guje musu ne, bata musu rai ne, kin bin umarnin su ne, ya shi cikin uququl walidaini. Wa kullu ma yujibu dagina, da duk wani abu da zai wajabta wato dagina, wato an ce dagina wato hikidi, wato kulli a zuciya shine dagina. Duk wani abu da zai sa kulli da wani a zuciya fi qulubil ikhwan, a cikin yan uwa, to kan nisance shi. Wa tajannabul bahsa an auratil muslimina, ka nisanci bibiyar al'auran musulmi, kace ai sai na gano wani in ya fita ina ike zuwa ne, ba ruwanka, ko kuma me ike yi in ya shiga gidan nan ne, ko wannan dubban al'auran musulmi mutum ne. Allah ya hana ko a cikin Alkur'ani Allah ya yi magana akan kada mutum ya dinga wala ya tabba dukun baba ayyuhu da alaikum, irin wannan wani ayoyin sun magana dai akan irin bibiyar musulmi, kana ƙoƙarin ainihin faddaha shi. To wannan kenan. Ga manzo Allah wani hadisi na cewa man satara musliman satara wallahu fid dunya wal akhirah. Ba wai satara ta jiki ake nufi ba, wanda ya rufa masa asiri kamar yadda Allah ya rufa masa asiri, domin shi yana jin kunya ta ubangijinsa ya je ya buya ya aikata zunubi, to kakka kunyata shi. Allah kuma ya suturta shi. Har an ce ranar alkiyama Allah zai tsaye da bawa ya ce to bawa na kai kaza kai kaza, ya ce na suturta, ce Allah na suturta ka a duniya, to me kake da to gare ni? Sai ce ai kamar yadda ka suturta ni a duniya haka nake fata yau ma. To sai Allah ya ce to je ka, an gafarta maka. To wannan kenan. Wa man waqa fi Shirjani ya ce wa hatika aurati banihi, da keta al'aurar ‘ya'yansa min badihi, idan wanda yake bibi al'auran musulmi, Allah manzo Allah ya ce, ai Shirjani ya ce duk wanda ya bi al'auran musulmi to shi ma Allah sai ya kunyata shi, ya kunyata al'aurar ‘ya'yansa bayansa ma. Ma'ana Allah zai tozarta shi, tozarta bayansa, tunda shi ma halinsa ne. Wa aksarul afwa an zalali, Shirjani ya ce ku yawaita afuwa ga ainihin zamiya da aka yi muku, wane ya bata maka, ya kuri ka watsar da magana. Wasafi anil khalali, da kulli muminin, ga duk wani mumini, ba wai sai wanda yake batijjani ba. Wa aka da zalika, yace abin da yafi ƙarfi ma liman akhakum, musamman ga wanda yake dan uwanku ne a cikin dariƙar Tijjaniya, shi yafi ƙarfi bayan kowane mumini. Fa inna man afa an zallatin, domin duk wanda ya afuwa ga zalla ta wani, shi ma Allah zai masa afuwa ga zallatu da yawa Allah, domin kowan mu yana da laifi da yawa Allah subhanahu wataala. To idan an ce wani hadisi kudusi ko au kama kala, yana cewa idan ɗayan ku yayi wa ɗan uwansa afuwa, yana bin sa kuɗi ko yana wannan ko yayi masa laifi yayi masa afuwa, sai ya ce na yi maka afuwa dan Allah, Allah subhanahu wataala sai ke ce a to ai ni ne mai afuwar masu afuwa, kuma ni na fi cancanta da ne afuwa. To tunda har kai za ka yi afuwa, to ni ma na yi maka afuwa. To kaga daɗin afuwa kenan, ka daɗaɗa wa wanda ka yi afuwa, ka daɗaɗa wa Allah sai ya daɗaɗa maka shi ma. To wannan kenan. Fa inna fa wa man waqa fikum bi zallatin, wanda ya fada cikin wata zalla, wata zamiya, summa ja'akum, sai ya zo muku yana neman afuwa, Allah ya wani ne maka laifi, dan Allah kai haƙuri, faqbalu uzra, shi jani shi ku karɓi uzurinsa, wa samihu, ku yi masa ma afuwa, likai yaqbala Allahu a'dharakum, saboda Allah ya karɓi uzurinku, wa yusamihakum, ya muku afuwa kuma fi zallatikum, a cikin taku zallar da kuka yi. Fa inna asharral ikhwan, domin mafi sharrin yan uwa shine a wajen Allah shine man la yaqbalu uzran, wanda ba a yi masa uzuri baya karɓa, wala yaqilu asaratan, baya kuma ainihin kankare wani tuntube da wani ya masa sai ya rama. Wata amalu, ku nutsu ku yi duba a cikin faɗin Allah subhanahu wataala da ke cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Shirya ne ka wannan aya ce ku tunani a cikin wannan abinda Allah yake cewa sari'u ila magfiratin, ku gaggawa zuwa gafara ga Ubangijinku, wa jannatin, da neman aljanna, ardu hawa da faɗinta ya kai as-sama wal ardu, uiddat, Allah ya tanade ta ne lil muttaqina. Kamar an tambayi Allah suwaye al muttaqina, sai ya ce suna alladhina yunfiquna fis sarai, masu ciyarwa a ɓoye da fili, dama ya magana akan sadaka, waddar ra'i, da kuma a ɓoye, wal kazimin al gaiza, da masu gimtsa fushin su, wal afina anin nas, da masu yi wa mutane afuwa. Eh, wallahu hibbul muslimin, Allah yana son masu kyautatawa. Ina yawan kawo kissa da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin tafsirin sa ko da sauran masu tafsirai ta Sayyidina Hassan, a wannan Sayyidina Hassan dan Ali karamallahu wajahu alaihi assalam, ya lokacin da wani yaron sa ya ce yazo yana son wani dokin sa, yana son dokin sa ne mai kyau, yana son shi fari.
To sai na Hassan ba a bata masa saboda tsabar afuwarsa, sai ya ɗau wannan dokin ya ba yaransa, kai je ka wanke min, zan tafi unguwa. Da ya tafi da dokin sai ce yau sai na ga ƙarshen haƙurin Hassan, domin ya fi son dokin nan da kowane doki. Sai ya tafi ya ƙi ya wanke dokin, ya je ma ya yi zaga da shi gari, ya gama yawonsa. Sannan da ya tashi ma dawowar sai da ya ji wa dokin ciwo, jinin ciwon kuma duk ya goggoge a cikin sauran farin jikin dokin. Sai ko gashi ya dawo, sai na Hassan yana jiransa zai tafi. Shine yana zuwa sai ya zai masa faɗa, ya ga ganshi aka ce kai Hassan, yanzu Imam Hassan yana jiran ka. Sai ya ce ai yau haƙurinsa zan ƙare, zan ƙare. Sai yana cewa me yasa kai haka? Sai ya ce ai sai Hassan ai baka fushi ne, shi yasa yau na so kai fushi. Sai ce to shedan ne yasa kai wannan abun, kuma ba za ka ga fushi na bani har abada. Sai ce to saboda Allah ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum, sai ya ka masa wannan aya, sai ya ce wal kazimin al gaiza. Sai ya ce to ai Allah ya faɗi wannan. Sai ya ce wal afina anin nasi. Sai ya ce eh to na yi maka afuwa, bayan na gimtsa fushin na ba za ka gani ba, to ne maka afuwa kuma ka tafiyar ka. Sai ya ce a ba zan tafi ba saboda Allah ya faɗi wani abu. Sai ya ce me ya faɗa? Sai ya ce wallahu yuhibbul muslimin, Allah yana son masu kyautata. Ai bayan kai afuwa ma sai ka yi min wani abu, sai ka yi min wani abu. Sai na Hassan yayi dariya, sai ya ce to da dokin na na ban maka shi duka wannan da nake maka je ka. To wannan shine practical a aiwace, a aiwace yanda ake aiwatar da Alkur'ani, ake aiwatar da shi a aiwace. To wannan shine wa ashishu jani ka wannan ayar anan. Wa alaikum bil ghaflati an sharrin nasi, na hore ku daga fala ga barin sharrin mutane, wato ku dinga ɗauke kai ga barin sharrin mutane. Suna kasan suna abu kaza, ba ruwanka, ba ruwanka da cewa sai ka je ka yi bibiye su suna yin abu kaza, suna yin abu kaza, daidai kamar wancan ne. Wa adamul mubalati bima yajri minhum min shurri, da rashin kula da abin da yake zuwa musu, suna ƙoƙarin sai sun muku sharri, sai sun kawo muku wani abu na sharri. Ba ana nufin kuma hani kin hani ga mummunan aiki da a'a, abin da ake nufi abin da yake na sharri da suke ƙoƙarin fitarwa, to ku dinga ɗauke kai, ba sai kun dinga magana ba. Amma abin da yake na nasiha, wannan abu ne da Alkur'ani ya umarni shi, ba yanda za mutum ya kauce masa. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Wannan ane maka magana abin da kai ya shafe ka direct ne. Suna ƙoƙarin sun rafu kana suna yi muku wani abu, suna ƙoƙarin yi muku wani sharri, to ku kau da kai, duk kamar waccan ayar dai fafu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muslimin. To wannan kenan. Fa inna munaqashatan nasi amma yabdu minhum, domin tattaunawa da mutum shi ya kai cewa alaikum bisafi wa tajawuz anhum, ku yi masa afuwa, kau da kanku. Domin tattauna da mutane bisa abin da ya fito daga gare su da rashin afuwa, to yana sanya bawa ya kasance a wajen Allah ya samu ya ɗau hanyar halaka ne a duniya da lahira. Domin kullama da rauta bi muqabalati sharri, duk lokacin da kake kusanta muqabalar sharri da sharri, to ta tazayi da shururi, sai sharri ya dinga karuwa. Ko yanzu misali sai wani ya same ka yi maka wani abu, ya bata maka ko ya rushe maka ko ya kawo maka shara ƙofar gida, sai ka ce to shikenan bari ni ma in kai shara ƙofar gidansa. To kaga ka ɗau shara ka ƙofar gidanka, layin ku sai ya cika da shara, ga tasa ga taka ƙofar gida. Amma sai ka zo ka ce ah wani ne ko wucewa ma ya zo yi sharar bai gani ta zube, sai ka share, kaga layin ku ya zama ta ɗai. To ma'ana kenan idan wane ya maka sharri kace sai ka rama, to sai sharri ya karu, sai sharri ya yawa, sai wani sabon sharrin ya fita. Shine ma'ana falsafa ce ta cewa idan aka yi abu ɗaya, to maimakon a yi irinsa, ko da manzo da Allah yake cewa manzo Allah yake cewa atbi sayyi'atul hasanati tamhu hadin nan, shine ma'ana. To wannan kenan. Inda wa adam al-afu anhum yujib al-abd inda la'iku tatazayadu shurur wa tanqasiru al-abdu wa tanqasiru bil abdi qawa'imuhu, sai ta dinga kakkarya wa bawa ko kafafuwan bawa sai su dinga kakkaryewa a cikin dukkan lamura. Fala muqabalata lisharri illa bil kafalati, kada kai muqabalar sharri sai da rafkana, ka ce kai ni ban ma san an yi ba, da wal afu wal musamaha, da afwa da musamaha. Wa alaikum bi adami al-i'tirad ala an-nas fima aqamahum Allah, na hane ku ga barin bijira ga mutane da abin da Allah ya dorar da su akai, mimma laysa bi mahmudin, abin da yake ba abin yabo ba a shari'a wala da ban ko dabi'a. Fa inna umurum tajri alal mashi'ati, shi jani ce in kai murtsa su banci duk abin da ga mutum yana yi to yana gudana ne akan mashi'a ta Ubangiji. Fa hum maqbuduna, su wannan mutane abun riƙewa ne a cikin kabda ta Ubangiji, la mahida lahum an su ma ba za su kauce ga barin wannan hukuncin ba. Wa jami'u umurihim tasduru an qada'i, ayyukan da suke aikatawa suna zuwa ne shi ma daga cikin ƙaba'i da ƙudurarsa. Wannan daidai da hadisi maza Allah yake cewa kada ka ga wani mutum yana yin sharri ka dinga yi masa dariya, ko domin kai masa dariya sai Allah ya bashi lafiya, kai sai ya jarabe ka da wani abu. Ka san mutum zina yake, ka san mutum caci yake, shan giya yake, to tsakaninka da shi addu'a Allah ya sa ya dawo hanya, Allah ya sa, amma ba tozarci da Da rigima da hayaniya da shi ba, cewa kaza wane, dan me kake zuwa gidan karuwai, dan me kake kaza? A'a, in aka gan shi a ja shi a jiki, a yi masa, in zai yiwu a mai nasiha, ana abin nan ba an fa girma fa, cikin wasa da dariya, an fa girma fa, ya kamata a tsaye da abin nan. In ma irin wanda kuke mu'amala da shi, in kuma wanda baka mu'amala da shi ne, to kaga sai kai ta addu'a, kai Allah ya kare ka, shi kuma Allah ya tsamo shi daga abin da yake ciki. Khalas, shine abin da kamar shi Tijani ke magana nan, illa ma aujaba shar'u. Shi ko ka gani, kamar yadda shi Tijani shi ma ya faɗa, sai ce duk da abin da Allah ya ɗora su akai a kansa suke na shari'a, cewa Allah ne ya kaddara musu wannan aiki, sai ce sai fa abin da shari'a ta wajabta alkiyama bihi, tsayawa da shi, alaihim, bisa irin waɗannan mutanen, amran, ta umarni, wa zajiran, da kuma tsawatarwa, ku daina wannan abin da kuke, bi hasbil awarid, gwargwadon abubuwan da suke bujirwa, wannan ibata da musifu. Ko Allah ma yana faɗa a cikin Alkur'ani, ko a hikaya ga Bani Isra'ila, daga cikin abin da ya shafi Bani Isra'ila aka yi musu azaba, Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana ayyukan munkari da ake aikatawa a cikin society su, sai Allah ya lakar da su. An ce wanda Allah ya ce da su kunu qiradatan khasi'ina nan kala mutum uku ne da Allah ya zo, ashabul ailati kenan da Allah ya ba da labarin su a Qur'ani. Akwai na farko waɗanda su suka yi su ɗin kifi, da Allah ya ce kada ku yi su ranar Asabar, suka yi su ran Asabar. To akwai wanda suka je suka tara kifin suka yi su ɗin da gaske. Wasu kuma suka yi dabara suka haƙa gwalalo a gefen ruwan, idan ranar Asabar ta zo, ran Juma'a da daddare sai su je su haƙa rami a gefen kogin. Idan ranar Asabar ta zo, kifi ya zo ya wawwaɗa cikin, ran Lahadi sassafe sai su zo su kwashe. Kaga dai sun yi su ɗin, sun yi wai za su yi Allah dabara ne. So wannan kenan. Akwai kuma wanda suka ce musu kai, kar ku yi abin nan, kar ku yi abin nan, suka yi. Akwai kuma wanda suka yi shiru, suka yi gum da bakin su, suka ce su ba ruwansu, ba za su yi magana ba. To an ce a cikin su wanda Allah ya tseratar kai, wanda suka yi musu magana suka ce fa Allah ya hana ku. Ku da Allah ya ce fa ja'alna hana kalan lima bayna yadayha ma karfa wa qulna lahum la ta'addu bi satu akhadna minhum mithaqan ghaliza. Annan ce kaza ku yi su din na ranar Asabar. Duk Allah ya ba mu labarin wannan kisa a Qur'ani, inda yake buƙata zai iya duba ayoyin da tafsiri, zai ga abin da malamai suka faɗa a ciki. Duk wannan bayanin ya zo, saboda lokaci sai dai mai a gurguje. Saboda manzo Allah sallama yana cewa muru bil ma'ruf, ku umarni da kyakkyawan aiki, wata nahu anil munkar, ku hani dan mutum bai yana zina kar a ce za a ƙyale shi, ai haka Allah ya kaddara masa. A akwai waɗanda Allah ya ɗora musu nauyin su zajaru, malamai da masarauta, waɗanda su ne suke da iko, suke da abun faɗa, wannan kuma suke da ma'ana baki da ilimi na cewa su kira zuwa ga Allah. Idza ra'aita shuhan muda'an, sai dai hatta idza ra'aita, a lokacin da zaka yi mutane shiru ga baki ɗaya ba za ka yi amfani ba, shine lokacin da manzo Allah yake cewa har sai lokacin da kaga shuhan muda'an, ƙauro abun bi, kowa ya riƙe abin da yake wajensa, wa hawan muttaba'an, da san zuciya da kowa kowa san zuciyarsa yake bi a makance, wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, da kowane mutum shi abin da yake kai shine daidai, shine ra'ayinsa, shine abin da yake daidai. Shi manzo sai manzo Allah ya ce fa alayka bi huwaisati nafsika, to na huwarce ka da dama da Allah ya ce ya allazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum, ya ku masu imani, alaikum anfusakum, ku tserar da kanku, la yadurrukum man dalla, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba, idza tadaytum, ku in dai kun shirya. To a wannan za ta ci karo da wanda ayoyin da suke magana kuma akan al'amru bil ma'ruf an nahyi anil munkari. To sai aka tambayi manzo Allah cewa yaushe ne za mu aiki da wannan ayar alaikum anfusakum ɗin nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita hawan shuhan muda'an wa hawan muttaba'an fa alayka bi khuwaisati nafsika. Sai ba da ba doke dan irin wannan zamanin da ake ciki. To shi ma din duk da haka akwai malamai, akwai lokacin da zaka ga kuma masu zajaru, shi yasa haka ake yin kungiyoyi na hizba da sauransu, malamai kuma ake ta wa'azi a rediyo da kuma wajejen karatuttuka. To wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min husnul islamil marki tarku ma la yani, mutum yana da kakin musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Kai karatun yana da tsayi, ga lokaci yayi mana zurfi, ba na so ya dinga wuce lokacin da muke so, amma bara mu samu gaba sai mu tsaya. Wa qauli, da faɗin manzo Allah ke cewa min sunan islamil mar'i wa alaikum bi munasahati ikwanikum. Shi da shi na hore ku da yau ƴan uwanku nasiha a cikin ɗariƙa, bi rifqin walinin, da taushi da tausasawa, wasu siyasatin, da dabara ta siyasa. Wani a'a, ya kake irin wannan ne? Ha zafa mu irin cikin dabara da irin Hausa da muka saba yi tsakanin mu, cikin dabara da siyasa za a shiga wa da mutum nasiha, ko kuma a ji a shige wani ka san fa ba a abu kaza, abu kaza fa ba daidai ba ne, dan Allah dan Annabi ka daina yi.
Ba dan ba wannan ba ne, ba dan tozarci ba, shi yasa na kira ka gefe. Irin wannan dai min gaira da gina ma. Kuma kada a yi mutum gyara saboda ana jin kawai neman sa ake, kawai sai an ga wani tuntuban sa a gyara masa. Wala hikidin ko hikidi wa yaj'al kullu. To wannan sai mu tsaya a nan saboda lokaci ya ja. Hujjani zai ƙara magana wasu zikirai wanda ya ce mutum ya sanya wa kansa wani lokaci da zai dinga yin zikiri, sai mu ɗora insha Allah, saboda lokaci ya ja, kuma in muka ci gaba abin da yawa ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mu jira gobe insha Allah sai mu ɗora.